Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana, babi na 8. Haka nan Hakimi na sauke baƙin alfarma idan sun zo. Ibrahim ya yi sha'awar waɗannan gine-ginen sosai. Yake ce da Sha'aban duk lokacin da ya tashi ginin gida zai sanya hut, wato bukka ta gargajiya mai siffar zamani. Sanda suka dawo magariba ta gabato, suka sauka daga dawakan suka soma alwala a famfon wajen. Kamar an ce da Ibrahim ya juya ya hango Rahane na yankewa babanta akaifa da nail cut. Sai dai bai jin me suke cewa a tsakaninsu. To haka washegari da misalin ƙarfe 10 na safe ya shigo bargar domin an kawo sababbin dawakai. Duka na Baba Dakta ne, yake ba da hayarsu ga masu sana'ar tseren dawaki ake masa kiwonsu a nan bargar Hakimi. Sun bambanta sosai da sauran dawakan ko daga ƙoshinsu da sheƙin da suke yi da kuzari. Ya ɗan juya ido sai ya hango Rahane da jibgin kayan wankin babanta da ta tattaro tana dirzar su, kamar Allah ya aiko ta. Shi kuma baban yana gefe yana yi wa dawakin askin jelarsu da ƙaton almakashi yana cewa, wato Rahane ba kya jin magana, ko na ce ki bar wankin nan ya fi ƙarfinki, in na gama zan yi abina. Ta ce albarka nake nema Baba, ka bar ni in samu, in ban yi maka ba wa zan yi wa? Idan mun tafi ban san yaushe za mu ƙara dawowa ba. Ibrahim ya jinjina kai suka ƙara ba shi tausayi. Washegari suka yi sallama da kowa za su tafi. Rahane har kuka ta yi saboda ba ta son barin babanta. Amma ba ta bari Baba Dakta ya gani ba, sauri ta yi ta ɗauke hawayen da yatsunta. Da gudu ta koma ta sake runguma babanta sannan ta shiga mota tana share hawayen da sauri. Har Ibrahim ya kunna mota ya hango Malam Rashidu tafe da sassarfarsa, riƙe da ƙatuwar leda, don haka ya dakata. Baba Dakta ya sauke gilashi sai ya miƙa masa, yalo ne da kashu. Babu yawa, a yi wa yara tsaraba. Hannu biyu Baba Dakta ya sa ya karɓa ya ce yara sun gode Baban Raihana. Allah ya ƙara nisan kwana. Ya sanya hannu cikin aljihu ya zaro ₦200 ya miƙa wa Aziza. Ungo yarinya, kya sha ruwa a hanya, kin ji? Mami ce ta karɓa fuskar ta fal fara'a ta ce Aziza ta gode Baba. Ya ɗaga musu hannu suka ja motar suka tafi. Abida ta juyar da kai gefen taga tana tsaki mara sauti, kamar ta rufe mamin da duka da ta karɓa. Su kuwa iyayen sun ji daɗi har ransu. Alheri komi ƙanƙantarsa daɗi gare shi, amma ga wanda ya san mutuncin ɗan adam. Kafin la'asar sun iso Kano, a harabar gidan baƙuwar mota ce ƙanƙanuwa mai santsi, fake a harabar adana motoci. Ai kuwa daga Jawahir, Abida har Aziza fita suka yi a guje har Aziza na faɗuwa. Ta kuwa fashe da kuka don har bakinta ya fashe. Da sauri Rahane ta fito ta ɗauke ta tana goge mata jinin da ke fita daga bakinta. Mami na ta faɗa za su kashe mata ‘ya sai ka ce yau suka fara ganin Khalifa. Amma ko jin ta ba su yi ba balle su tsaya. Sai da suka dangane ga ɗan uwansu suka rungume shi. Khalifa na zaune ne a kan kujerar zaman mutum biyu. Gwangwanin Maltina ne a hannunsa yana sha, amma saboda rungumar bazata da ƙannen suka yi masa gwangwanin ya faɗi ya zube a cinyarsa. Farin kaftan na shaddarsa sal a jikinsa ɗinkin Mohammed, amma haka suka wanke shi da Maltinar, hakan bai sa ya yi fushi ba. Shurar Aziza ya yi daga hannun Raihana ya yi sama da ita ya cilla ya tafe. Ya ce I'm missing you. Ya haɗa su ita da su Abidar ya rungume gaba ɗaya yana durƙushe daidai tsawonsu. Ba tare da ya ankara da baƙuwar fuskar da ke gefe ba. Ita Rahane ɗaki ta wuce don ta ga hankalinsa na kan ƙannen shi. Ko ta gaishe shi ma ba jin ta zai yi ba. Ta ce bari ta bari sai ya natsu sai ta gaishe shi. Khalifa bai samu kansa daga hayaniyar su Aziza ba sai da aka kira sallar magariba. Ya miƙe ɗauke da Aziza ya kawo ta ɗakin Mami. Lokacin ita Mamin tana shirin yin sallah ta wuce asibiti don yau ma aikin kwana za ta yi. A gadonta ya dire Aziza ya ce, Mami, daktan nan Himu ya bar miki makullin ɗaki ne? Ta ce, ka duba yana jikin ƙofar. Ya rungume ta ta baya ya ɗaura kai bisa kafaɗunta ya ce, ba ki missing ɗina ba Mami. Ta ce, sai in yi ta rawa ina tsalle ka dawo. Sannan ka yarda na yi kewarka. Dariya ya yi ya juya ya fita. Wanka ya sannan ya ɗaura alwala ya zuba wata shadda kaftan ruwan ƙasa. Khalifa Mansur ba ya sanya ƙananan kaya sam sai shadda, yadi ko jallabiyar Saudi in a gida ne. Shi ya sa Mami ke kiran shi Dattijo a yawancin lokuta. Daga kallo na farko da ka yi wa Khalifa za ka gane mutum ne mai faran-faran da haba-haba da jama'a, saɓanin Ibrahim. To haka a kamanni da sura Khalifa Mami ne sak, fari sol da shi. Ga tsayi ga zati, ƙwayar idanuwan shi ba baƙa ba ce brown ce mai sheƙi. Da ka gan shi ka ga Mami kamar ta yi kaki ta tofar.
Khalifa na da kirkin da Ibrahim bai da shi, ko daga mu'amalar ƙauna bayyananniya da ke tsakaninsa da ƙannensa, wanda ba sa samu daga Himu ko kaɗan. Don haka su ma ba su ɗauke shi da wasa ba, suna bala'in ƙaunarsa. Ya damu da su, su ma sun damu da shi sosai ba kaɗan ba. Daga sanda ya zo gidan Mami da Dadi sun huta da koyar da yara aikin makaranta. Ya haɗa digiri ɗin shi mai daraja ta ɗaya daga Jami'ar Baze a kan hulɗa da ƙasashen ƙetare. Sai jiran posting ɗin bautar ƙasa. Yadda kamanni da halayya suka sha bamban tsakanin Hima da Khalifa, haka ɗabi'u da aƙidu. Khalifa dattijon ne da gaske, yaro mai halin manya, don haka shi kansa Dadin ma sau tari kan kira shi da dattijo. Bayan sallar isha'i duk suna bisa tebur kamar yadda yake al'adarsu. Rahane ta fito jaye da hannun Aziza tana ta rigima, duk hancinta ya toshe da mura. Rahane sai aikin share mata hanci take da hawaye duka, da guntun tishu da ke hannunta. Ya ɗan juya ya dube su jin Mami na faɗin a daina kunna AC da daddare tunda ba lokacin zafi ne ba. Ya ɗan ƙara juyowa sosai ya kalli yarinyar don a da ya yi zaton idonsa ne bai gani sosai ba. Ya dubi Mami ya ce, "Ina kika samo 'ya?" Ta ce, "Allah ne ya ba ni." Kamar zai yi magana sai kuma ya yi shiru ya ci gaba da cin abincinsa, don ya ga bai kamata ya ci gaba da yi wa Mamin tambayar a gaban yarinyar ba. Rahane kujera ta hau kusa da Jawahir don ko kaɗan ba ta zama dab da Abida, sakamakon kisan mummuƙen da take mata. 'Yan yatsunta take murjewa da ƙafar kujerarta ko ta faki idon kowa ta taka ta da tsinin takalmanta da take sawa musamman don muguntar. Iyakaci a ga tana kuka in sun koma ɗaki. Tambayar duniyar nan Jawahir za ta yi amma sai ta ce babu komai, Iya take tunawa. Sai dai kuma ta yi wa kanta maganin abin. Ta daina yarda ta zauna kusa da ita, wanda hakan bai yi wa Abida daɗi ba. Don dai ita nan duniya babu wanda take jin haushi irin Raihana. "Zauna mana Raihana," in ji Mami. Ta zauna sosai ta fara cin abincin da Mami ta yi serving ɗinta. Sakwara ce da miyar alayyahu da ganda da kifi, musamman don Khalifa Mamin ta yi girkin da kanta. Don nan duniya ba abincin da Khalifa ke so irin sakwara. Sunan shi na ainihi sunan mahaifin su Mami ne da ya musulunta, wato Abdallah. Dr. Mansur da bai iya faɗi a matsayin sunan na surukinsa mai rasuwa shi ne yake cewa Khalifan. To sai kowa ya kama, Abdallah ya ɓace ɓat sai Khalifa. Da ƙyar Rahane ta iya cin abincin nan saboda kallon da Khalifa ke yi jefi-jefi. Ga kukan Aziza ya dame ta, jinsa take har cikin ranta. Ko kaɗan ba ta son kukan yarinyar. Garin kallon nashi ne ya hango aid ɗin da ke maƙale bayan kunnenta. Ya zare gilashinsa a hankali yana ƙara kalla ya ce, "Mami, baƙuwar taku ba ta ji ne?" Ta ɓata fuska ta ce, "Wai kai Khalifa ba ka gani ka yi shiru ne sai ka ce ɗan jarida?" Ya maida gilashinsa ya ce, "Sorry Mom." Ta ce, "Ibtila'i na rana ɗaya, sun samu accident ne shi ne sanadi." Ya ce, "Ta yaya accident zai zama sanadin haka?" Ya ce, "Ku dai ƙara bincikawa. Haka kawai ma ji kan ɗauke, musamman idan ana da typhoid haka ko zazzaɓi mai zafi ko meningitis ko kuma gado na amosanin kunne." Mami ta ce, "To Dr. Khalifa, babu ɗaya ƙanwar biyu. Professional ba su ga hakan ba har sai sun gudanar da CT scan and MRI scan, wanda abu ne da ke neman Naira miliyan 2 cash, kuma ba a yin shi a Najeriya. Mahaifinta kuma ya tabbatar lafiyarta ƙalau ta baro gida kamin su yi haɗarin, kuma ba ta gada daga ko'ina ba, uwa ko uba." Ya miƙa wa Rahane hannu wadda ta sunkuyar da kai. "Shake my hand, Raiha." Murmushi ta yi amma ba ta ba shi hannun ba. Ya ce, "To shi kenan tunda ba kya abotar da ni," ya faɗa cikin launin shagwaɓa da langaɓar da kai. Ba ta san sanda ta yi dariya ba, fararen haƙoranta yiri-yiri farare sal suka bayyana. Babba da shi yana shagwaɓa a gaban mamarsa. Ya ce, "No, ba matsala ba ne ba hakan." Ita ba ta ma ji mai ya ce ba saboda yadda harshensa ke harɗe da Turancin gangariya. Sai gwani a harshen ne kaɗai zai iya fahimtarsa. Wannan ya samo asali ne da haihuwar Khalifa da Himu da Mami ta yi a Dublin, inda Khalifa ya yi karatun shi har zuwa aji 5 na sakandare, kamin su tattaro su dawo Najeriya. A haka aka kara cin abincin koyarwar Yaya Khalifa daban take. Ko yaro shi ne jaki wajen daƙiƙanci dole ya gane koyarwar Yaya Khalifa. Da ya zo kan littafin Rahane ya gane Rahanen na da rauni a lissafi, don haka ya tabbatar ta yi a gabansa daidai sannan ya ƙyale ta. A daren ne Mami take ba shi labarin Rahane. Ya saurara da natsuwa yana tsaye jikin balcony na ɗakinsu yana ƙoƙarin kunna Marlboro da lighter ya hango Abida ta fisge hearing aid ɗin Raiha ta yi cilli da shi tana cewa, Banza 'yar ƙauye wadda ba ta ji sai da inji, ai sai ki ji mu gani. Da gudu Rahane ta bi shi inda ta yar ta ɗauka, sai ta ga ya fashe. Abida ta gudu tana ƙyalƙyala mata dariya. Durƙushewa ta yi a nan tana kuka don ba ta san me za ta ce da Baba Dakta ba. Domin ya yi mata gargaɗi sosai a kan ta kula da shi. Ita kuma ba za ta iya cewa da shi ga laifin Abida ba. Da hanzari ya ajiye abin da ke hannunsa ya fito zuwa harabar gidan. Tsugunnawa ya a gaban Rahane ya karɓa yana gyarawa. Ido ta ɗago ta dube shi sai ta hau share hawaye da hanzari, don ba ta so ya ganta tana kukan. Da ya gyara sai ya mayar mata ya tafi gida. Tun daga ranar Khalifa ya sa ido a kan mu'amalar Raiha da Abida, Jawahir da kuma Aziza. Ya gane Abida ba ta son Raihana sam-sam, komai ta yi sai ta kushe ta gwale, ta wulaƙanta ta. Ya ci gaba da bibiyar su da hankali, nan ya gane ƙaunar da Jawahir ke wa Rahane. Suna son junansu sosai, da ƙaunar da Rahane ke wa Aziza, wadda ta siyo mata ƙauna a zuciyar Mami. Tara Abida yake yi, bai yi kuma niyyar sanarwa Dadi ba, shi zai yi maganin abin. Yau suna zaune shi da Malam Ɗahiru mai gadinsu a kan benci suna hira. Su kuma yaran suna can wajen shukokin grass carpet suna wasanninsu. Ya hango Abida ta janyo mesar da aka yi ba wa shukoki ruwa ta saki ruwan a kan Raihana. Tun daga kanta har ƙafafuwanta ta jiƙa ta sharkaf. Amma ko uffam yarinyar nan ba ta ce ba, ta ja mesar da gudu da ta hango Jawahir na tahowa. Tun daga ranar ya lura Raihana ta daina shiga cikinsu. Ba ma ya ganin ta kwata-kwata. Daga baya ya lura kullum tana ɗaki ne kwance a gadonta lulluɓe da bargo. Sai ta ji Mami ko Baba Dakta a falo sannan take fitowa. Amma ko abinci in ba sa nan ba ta ci. Ganin haka shi kuma duk sanda zai ci abinci sai ya tura Aziza ta kira ta. Ya cika mata filet ya ce sai ta cinye a gabansa. Ya soma jan ta a jiki ta hanyar labarai da son jin damuwarta da kuma ba ta misalan rayuwa kala-kala a kan ƙaddarar da Ubangiji ya yi nufi ga bayinsa. Sai su karɓe ta su kasance masu godiya a gare shi. Don in ya baka wannan sai ya hana maka wancan, ya ga cewa za ka gode masa ne ko za ka butulce a kan wannan jarabawar ƙanƙanuwa da ya yi maka. Ƙwarai Rahane ke jin daɗin hira da Yaya Khalifa, halinsa ba ɗaya ne da na ɗan uwansa ba, komai nasu ya sha bamban. Ita Rahane yadda Yaya Khalifa ya damu da larurarta, ita ba ta damu kanta haka ba. Ita fa ko babu injin nan za ta iya zamanta lafiya, tunda tana da lafiya, falillahilhamdu. Ranar da yamma kuma Jawahir tana falo Abida ta ja Aziza ɗaki ta cire mata famfas. Ta yi kashi fal, Rahane na kwance a gadonta cikin bargo kanta ke ciwo sosai. Ga zazzaɓi, zazzaɓi na neman kama ta. Ba ta son wannan na'ura mai mayar da ɗaki kamar firinji. Duk da Mami ta ce a daina kunnawa sai lokacin zafi, su kam ba sa iyawa sai sun kunna in za su kwanta, in ba haka ba ba za su iya barci ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.